أأشكر أم أكفر؟ ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا، إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wannan kaman baya yi.
Wannan baya yi. Wannan ba shi. Wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da Har ila yau 19 ga watan Turawa, watan March, hijira ko in ce miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025. A kwana a tashi yau ga tun muna 1 ga wata, yau gashi mun zo 19 ga wata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani.
Amin.
Domin kullu atin qarib, don abin da aka ce zai zo kusa yake. Mu kwana mu tashi muna cinye kwanakin, komin daɗewa sai a waye gari sun ƙare. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana kyakkyawan jagora.
Amin.
Idan ban manta ba ne, muna cikin Suratul Qalam, mun ka wajen kusan ƙarshe-ƙarshenta. Mun kwana aya ta 42 ne ko da uku, za mu tashi 44. Aya ta 43, ba za mu koma baya ba can. Allah ta'ala yana cewa khashi'atan absaruhum, su waɗanda suka kafirta da Allah, suka kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana suka ƙaryata saƙon da Allah ya aiko shi da su, ma'ana ya aiko shi da shi zuwa gare su, suka kangare ma Allah. Ranar kiyama Allah ta'ala ya ce za ka ga fuskokinsu, ma'ana khashi'atan, ma'ana zalilatan, suna cikin ƙasƙanci. Domin ko da mai laifi ne, lokacin da aka kama shi aka tsare shi ko aka ɗaure shi, za a ga ba zai iya daga kai ya kalli mutane ba, yana duƙe ne da kanshi, saboda ya san shi ba mai gaskiya ba ne, ya san irin laifin da ya yi, ƙila ma wanda ya ma laifin yana wurin yana kallon shi, da haka ba zai iya ɗaga kai ya haɗa fuska da shi ba. To Allah ta'ala ya ce absaruhum, idanuwansu, ma'ana khashi'atan absaruhum, idanuwansu suna cike da ƙasƙanci. La yarfa'unaha, ba sa iya ɗaga idanuwan nasu. Tarhaquhum zilla, ƙasƙanci ta rufe fusakun nasu. Wa qad kanu yud'auna, haƙiƙa sun kasance ana kiransu a duniya, ila sujudi, ya zuwa yi wa Allah Maɗaukakin sarki sujuda, shine zuwa ga sallah. Wa hum salimun, alhali suna lafiya lau. Amma duk da haka mai wazana zai ce hayya ala sala, hayya ala fala, har ya gama ya kai ƙarshen wazana suna ji, fala ya tuna, ba za su zai ke masallaci ba don su yi sujada ga Allah Maɗaukakin sarki. To a wannan ranar za su nemi su sujada ɗin kamar yadda bayani ya gabata. Sai sun zo yayin da Allah ta'ala ya yaye ma'ana saƙ nashi, ma'ana ƙaurinsa, kamar yadda aka ambata cikin hadisi. A wannan lokaci za su zo a guje suna so su yi ma Allah Maɗaukakin sarki sujada. To sai bayan su sai ya sandare, ba za su iya tankwarawa ba din yin sujada, saboda a nan duniya in ma suna yi, suna yi ne don riya ko don jiyarwa. Da haka bayan su sai koma ya zam ya sandare bayan da za a yi su sujada. Allah ta'ala ya tsare mu.
Amin.
In ba manta ba, nan ne mai kwana, sai Allah ta'ala yake cewa:
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Sai Allah ta'ala ce fazarni ya Rasulullahi, ka banni, zarni bi ma'ana da'ni, ka barni, wa man yukazzibu bi hadha alhadith, da wannan da yake karyata wannan alqur'ani. Hadis nan ma'ana bi ma'ana alqur'ani da ya zo nan, ba ma'anan hadisi wadda muka sani ba, a'a, da wanda yake karyata wannan alqur'anin Allah ta'ala yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka banni da shi. Sanastajrijuhum, da sannu za mu masu istidraji. Me istidraji? Shine a mutum sakin talala, na akhuzuhum qalilan qalilan, Za mu kama su a hankali a hankali. Wancan a waye gari ba shi, shi ma ya mutu, wancan ma ya mutu. A waye gari, kaga duka za a waye gari an koma zuwa ga Allah. Ko kuma in ba haka ba, a zo wajen gwabza yaƙi, ma'ana Allah ta'ala ya sallada muminai a kansu, ma'ana a karkashe su a wajen yaƙi. Allah ta'ala ya ce za mu yi masu istidraji min haisu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba. Ai sana akhuzuhum ala gaflatin, za mu kama su suna cikin shagala da rabkana, wa hum la ya'rifuna, ba su san cewa azaba ne ta zo masu ba. Fa uzzibu, hakan ko ya faru domin an masa azaba yawmu Badr, ranar yaƙin Badar, lokacin da Abu Jahal, Utuba, Shaiba ɗan Rabi'a da su manya-manyan kafiran nan suka fito, ga yawa, ga ƙarfi, ga makami, suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ‘yan 300 ne da wani abu. Amma Allah ta'ala ya ba da rinjaye, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa rinjaye a kansu. Aka yi musu azaba, aka yi musu fata-fata a yaƙin Badar. Manya-manyan kafiran nan aka kashe su da yawa, wajen mutum 70, kuma aka kama wajen mutum 70 a matsayin bursunonin yaƙi. Allah ta'ala ya ce za mu yi masu istidraji ta inda ba su tsammani ba, za a kama su. Lokacin sun shagala suna tunanin ai hakan ma ba zai faru ba. To hakan ya faru a yaƙin Badar, Allah ta'ala ya musu azaba. Wa umli lahum, inja Allah.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Na'am, Allah maɗaukin sarki da ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha hadisi, ka banni da wanda yake ƙaryata wannan alqur'ani, za mu yi masu kamu a hankali a hankali, ma'ana ko kamar mun rabu da su, domin shine istidraji, mutum ya ta saɓan Allah, kila ma a ƙara mai lafiya, a ƙara mai dukiya, a ƙara mai duk wani abu da ake ba ɗan adam don ya ji daɗi ya more. Shi yasa Allah ta'ala ma ke cewa a yahsabuna annama numidduhum bihi min
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Nusari'u lahum.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ta'ala ce a yahsabuna, yanzu zato suke, annama numidduhum bihi min malin, abin da muke karfafan su da shi na dukiya, wa banina da 'ya'ya, nusari'u lahum fil khairat, wai muna gaggawan ba su alkhairi ne, suna nufin alkhairi ne muke nufin su da shi da muke ba su dukiya da 'ya'ya. Bal la yash'uruna, Allah ta'ala ta ba sani ba. Wani dukiyar da 'ya'yan da duk wani abu da ake ƙara mai ma ana mai istidraji ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce da ma'ana al'umma waɗanda suke ganin bayan an zo an yi masu wa'azi, an masu gargaɗi, suka ƙi ji, suka butulce ma Allah Maɗaukakin sarki, sai su ga Allah Maɗaukakin sarki yana ta ba su ni'ima ta ko'ina, to kasu yi tsammanin alkhairi ne. Allah ta'ala ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi.
فلما نسوا ما ذكروا به أخذنا الذين فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Fatahna Fa idza hum mublisun.
فإذا هم مبلسون.
Allah ta'ala ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi, yayin da suka bar, suka yi watsi da abin da aka yi musu wa'azi da shi. Nan falamma nasu ba na ma'ana mantuwa ba ne, a'a, suka bar abin da aka yi musu wa'azi da shi, suka yi watsi da dokokin Allah. Allah ta'ala ya ce da suka yi haka, fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, sai muka buɗe musu ƙofofin kowane abu.
Ma'ana komai aka shuka a samu, a samu kuɗi na, a samu abinci na, a samu kaza, komai ne. Sai kuma walwala ya ƙaru bayan an butulce ma Allah kenan. Hatta iza farihu bima utu, har yayin da suka ɗora farin ciki da abin da muka zai ke musu da shi, muka ba su, suna cikin ma'ana holewansu. Allah ta'ala ya ce akaznahum baktatan, sai mu kama su abke, fa izahum mublisuna, ayan da sai ga suna masu ɗebe ƙauna, suna masu ɗebe ma'ana ƙauna da samun rahmar Allah madaukakin sarki. Sai ka ji sun yi shiru, sun ɗebe ƙauna. Kenan al'umma, idan muka ga muna ta saba ma Allah, muna kauce ma dokokin Allah, amma Allah Maɗaukakin sarki yana ta ni'imta mu, to mu ji tsoro. Domin Allah ta'ala yana cewa ya abin nan menene, inna kaidi matin, cewa kaidi na wallahi wa umli lahum inna kaidi matin, ma'ana ku yi masu jinkiri, ma'ana ku saurara masu, lallai kaidi na ma'ana mai ƙarfi ne, inji Allah Maɗaukakin sarki. Ya tabbata kuma cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bukhari da Muslim su ruwaito hadisin, yana cewa inna Allah ta'ala la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yaflithu. Lalle Allah yana jinkirtawa, yana saurara ma azzalimi ya ta zaluncinsa har lokacin da Allah ta'ala ya tashi kama shi. Idan kuma Allah ya kama shi, to ba zai kurce ma Allah ba. Shine ma sai ya karanta wani wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى بظلم.
Wa hiya
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد.
Allah ta'ala ce wa kadhalika akhdhu rabbika, haka nan kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan ya kama alqarya. To alqarya ake kama, aka kama mutanen alqarya, wa hiya zalimatun, alhali ita tana azzaluma. Inna akhazahu, lalle kamun Allah, alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, ko mai tsanani. Ashe ƴan uwa, kada mu ga ana ta saba ma Allah. Wani shi yasa muke ruɗuwa, za mu ga ƙasashen yammacin duniyar nan kafirci ya yawa, ba abin da suke tsaban saba ma Allah, amma sai mu ga ga ni'imomi nan, ga abin burgewa, ga komai, suna holewa. Don ya ce kai, to koma su ne Allah yake so. In baya da imani, bai kuma yi karatu ya karanta littafin Allah ba, ya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai karanta kissan al'ummomi ba, to sai tsammanin ko su ne ma Allah yake so. Da haka ji su fa komai sun samu ci gaba, ƙere-ƙeren nan technology su ne ko menene. Ai wannan istidraji Allah yake masu. Dama idan al'umma suka butulce, aka yi masu wa'azi, aka nuna masu Allah, aka nuna musu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ƙi, to Allah ta'ala ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in, sai mu buɗe musu ƙofofin kowane abu. Sai Allah ya ƙara musu basiran wajen ƙere-ƙere, wajen menene na ci gaba, su ci gaba. Amma a hankali Allah maɗaukin sarki zai kama su ɗaya bayan ɗaya. Shine Allah ta'ala yake cewa fazarni wa may yukazzibu bi hadha alhadith, ya Rasulullahi, ka banni da wanda yake ƙaryata almanna alqur'ani, sanastadrijuhum, da sannu za mu masu istidraji, za mu saurara masu, mu kama su min haisu la ya'lamuna, ta inda ba su yi tsammani ba. Sai Allah ta'ala ya ce wa umli lahum, ka saurara su, shine amhilhum, ka ɗan jinkirta masu. Inna kaidi matinun, lalle kaidi na mai tsanani ne, ma'ana kamuna mai tsanani ne. In na kama mutum, in na kama bawa daga cikin bayina, kamuna mai tsanani ne, la yuqaqu, ba kuma zai iya ɗauka ba, ko kuma ba zai iya kuciya ba, in ji Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Allah ta'ala ya ce, am tas'aluhum ajran, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ko kana tambayan su ajaran lada ne a bisa isar da saƙon da na aike ka da shi? Fahum su min magramin, saboda biyan wannan ladan da suke yi, mimma yu'tunaka, saboda abin da suke baka, musqalu ne, ya zama suna yin nauyi. Fala yu'minuna laka ba, fala yu'minuna lizalika, ba su imani saboda wannan. Ko don suna biya ne shi yasa suka ƙi yin imani. Allah ta'ala yana tambayan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ba biya suke ba. Allah ta'ala ya ce, am indahumul ghaibu, ko kuma tare da su akwai wani gaibi ne wanda suke iya gani na lauhul mahfuz, wanda yake dama ba wanda ya san abin da yake ciki sai Allah, shine gaibu din. To ko suna da wani gaibi ne wanda suke da ilimi akai na lauhul mahfuz, fahum yaktubuna, su daga wannan lauhul mahfuz din suke rubutowa ma yaquluna, abin da suke faɗa, wa yahkumuna bihi, kuma suna yin hukunci da shi, inji Allah. Wa yastagnawna an ilmika, suke nuna wadatuwa daga barin ilminka ya Rasulullahi, ma'ana ilimin da ka zo masu da shi shine Alqur'ani, suke nuna sun wadatu daga barin shi. Shin suna da wani ilimi ne na gaibi? Ba su da shi. Kawai sai dai kiran ƙarya, sai dai tsaurin kai, sai dai butulce ma Allah maɗaukakin sarki kawai. Amma ba su da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa wanda Allah maɗaukakin sarki yake tambayansu, ba su da shi. Sai Allah ta'ala ya ce,
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Bayan Allah ta'ala ya jefa a gare su waɗannan tambayoyi da aka ƙarike wasunsu, am indahumul ghaibu wa hum yaktubun, wanda yake ita ce tambaya ta ƙarshe daga cikin tambayoyin. Wannan tambayoyin an yi su, in ba mu manta ba, a baya cikin ayoyin baya. Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. To bayan an jefa musu waɗannan tambayoyin guda bakwai ne, inda za ka lissafa za ka ga am kaza, am kaza, am kaza, har guda bakwai. To wannan da Allah yake masu wannan don ya shiryatar da su ne. Wasu malamai suna ce a don kuma Allah ya zarge su ne kuma ya ƙwanƙwashi zukatansu a bisa irin hukuncin da suke ba su da wani madogara, ba tare da ilimi ba, kuma hukuncin da suke yi, don Allah ya zarge su kuma ya ƙwanƙwashi zukatansu. To bayan wannan sai Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki haƙuri ga mutanensa har lokacin da Allah ta'ala zai shiryatar da su a wannan da'awar tasa. Da haka ya ɗauki haƙuri. Da haka shi yasa Allah ta'ala yake cewa, fasbir ya Muhammad, shine fasbir, ka yi haƙuri ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a bisa ɗaukan da juriya na cutarwar da mutanenka suke maka. Shine ka yi haƙuri li hukmi rabbika, game da hukuncin Ubangijinka ya Rasulallah, ma'ana game da hukuncin Ubangijinka game da mutanenka dangane da yin imani. Domin Hausawa ma suna cewa mai haƙuri yakan dafa dutse ko har ya sha romansa. To in baka yi juriya ba, baka ɗauki ma'ana haƙuri ba game da cutar da suke maka, ka kenan akwai matsala. Li'annahum qad sabaqa an tashabbahu bi ashabil janna. In baka manta ba, haƙiƙa an siffanta ahal Makka da ma'abota gona, allati ihtaraqat Bi isyanihim, wanda gonarsu ta ƙone saboda saba ma Allahnsu. Fa nadimu ala ma farata, suka yi nadama game da abin da suka gaba ya gabata, minhum, daga gare su. Bayan sun nadama, sun maraja'u ila Allah, suka koma zuwa ga Allah, ashabul janna, wa sabbahu, suka tsarkake Allah madaukakin sarki. Wa kazalika ahluka, haka nan ma jama'anka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayarji'una, sannu za su dawo, wa yusabbihuna Allah, su yi tasbihi ga Allah, su tsarkake Allah. To ka yi haƙuri, ma'ana sai ka bi sanni kenan. Wala takun, kada ka zamo, ya Rasulullahi, ka sahibil huti, kamar ma'abocin kifi. Wane ne ma'abocin kifi? Shine Yunus ibn Matta, Yunus dan Matta. Kar ka zama irin shi. Me yasa aka ma manzo sallallahu alaihi wasallam da cewa kada ya zama kamar ma'abocin kifi wajen ƙosawa da gaggawa? Waye wannan? Huwa Yunus ibn Matta alaihi salam. Ai la takun haluka ka halihi, kada halinka ya zama kamar halin Annabi Yunusa. Ai qissatuka ka qissatihi, kada kissansa ya zama kamar kissanka ya zama kamar kissan Annabi Yunusa alaihi salam. Ma'ana kamar yadda za a ba da labarin Annabi Yunusa, kada ya zama kai ma an ba da labarin haka kamar haka. Annabi Yunusa, abin da ya faru da shi, Allah ya aiko shi ya zuwa mutanensa, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Allah ya ce mun aiko shi ya zuwa mutane 100,000 ko ma sun fi haka din. Allah maɗaukakin sarki da ya aiko Annabi Yunus alaihi salam, Annabi Yunus ya je ya masu wa'azi, ya kira su zuwa ga tauhidi, ya nuna musu kaɗaituwar Allah, suka ƙiyarda, ban saurare shi ba. Annabi Yunus sai ya hushi. Annabi Yunus me sai ya hushi a wannan lokacin, bai iya juriya ba a wannan lokacin, sai kawai ba tare da Allah ya umarce shi ba sai tattara ya nashi ya nashi sai ya bar garin. Sai Annabi Yunus da ya tattara ya nashi ya nashi ya bar garin, shikenan. To dama an ce garin da zai je sai an hau jirgin ruwa irin ƙaton kwale-kwale ɗin nan, ko kuma ba dai kwale-kwale ba ne, ƙaton jirgin ruwa. Yana zuwa, Annabi Yunus alaihi salam sai ya hau wannan kwale-kwalen. Da ya hau kwale-kwalen, jirgin na tafiya, tana tafiya a cikin ruwa. Dama ƙa'idan jirgin, idan dai wani bawa wanda ya gudo ma ubangidansa ya shiga jirgin ruwan, to sai ta je tsakiya, sai jirgin ruwan ta tsaye cik. Dole ne a zo a yi ta bincike har a yi ƙuri'a a ga wane ne wannan bawa. In an fahimce shi, dole a ɗauki bawan cap sai a jefa shi cikin ruwa, sai jirgin ta ci gaba da tafiya. To Annabi Yunusa ana tafiya, shi ma jirgi ta cak. Aka ce to wane ne bawan da ya gudo wa ubangijinsa? Aka rasa ganewa har sai da aka yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'a ta faɗa kan Annabi Yunus alaihi salam. Kuma dama da zaran ƙuri'a ta nuna kai ne bawan da ka gudo wa ubangidanka, to ba wani saurara a ce to yau ku ji tausayin shi ko me, nan take, domin in ba haka ba sauran mutane duk za a hallaka. Sai aka ɗauki Annabi Yunus alaihi salam aka jefa shi cikin ruwa. Jefa shi da wuya, aka ce wani ƙaton kifi ya loma ɗaya da shi. Lokacin da duk da za mu karanta, kifin ya loma ɗaya da Annabi Yunus alaihi salam, shikenan. Lokacin da kifin ya loma ɗaya da shi, ya zauna cikin kifin. Wasu ce ya zauna lokaci ɗan kaɗan, wasu sun ce lokaci ya ɗauki dogon lokaci a cikin kifi. Za mu ji wani addu'a Annabi Yunus ya yi nan take ya koma zuwa ga Allah.
Lokacin da ya ji shi ya waye gari cikin kifi, ga duhun ma'ana abin nan, ma'ana uwar hanji, ga duhun ciki ɗin, ga duhun abin nan ruwa, ga duhun kuma dare. Annabi Yunus alaihi salam da yawan nan annabi ya ce la ilaha illa anta inni kuntu minaz zalimin. Nan take Allah ya sanya sai wannan kifi aka ce ya ji cikin nashi kaman wuta zai kama, kaman wuta zai kama a cikin cikin, sai ya je gefe. Nan take ya yi aman annabi Yunus alaihi salam, kuma duk ma ma'ana fatan jikin shi ta saɓe a wannan lokaci da ya amansa. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, Allah ya ce sai muka tsirar da wata itaciya da ake ce mata yaqtin. Wasu suna cewa me itaciyar da ke gigi a gefen rafi, ma'ana me ba duka san su, wani mai ganye ko da yaushe. To aka tsirar da shi dan ya ma annabi Nusa alaihi salam inuwa. Wasu ce a itaciya ne, to jijiyoyinta shine annabi Nusa alaihi salam nan ya je ma'ana ya zauna har ya jinya. To za mu karanta a nan mu ji ƙarshen ya shi wannan annabi Yunus alaihi salam yadda Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashi. Nan ba ana son kisan annabi Yunus ba ne, a ana yi ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam kashedi. To kuma an ce amma manzon Allah kashedi, to ta shafi kowane ɗaiɗaiku daga cikinmu. Kan mu zama masu tsananin hushi, ma'ana musamman akan bin Allah. Kada ga dun kana kira ma'ana mutane sun ko in kula, ko kuma sun ƙi sauraron ka, ko kuma ƙila kana wa'azin mutane ba su saurare ko ba sa zuwa. In dai kana yi don Allah ne, to ka ci gaba da yi don Allah. Wala takun ka sahibil huti, kar ka zama kamar ma'abocin kifi. Domin Allah ta'ala yana gaya mana ma annabi Nuhu alaihi salam shekara nawa ya shekara 950 yana wa'azi. Amma me Allah ya ce? Fama amana ma'ahu
فما آمن معه إلا قليل.
Fama amana ma'ahu, ba waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu illa qalil, sai dai ‘yan kaɗan. To bai iya wa'azin ba ne? Ba abin da Allah ya aiko shi ma su ma da Allah yake musu wahayi daga sama, bai iya isar da saƙon ba ne ko menene? A haka nan sunan Allah take. Kama ji tsoron ka ga ana ta ruguguwa, ƙila kana yin abin da mutane ransu yake so ne, ba abin da Allah yake so ba. Kawai burgewa ne da ma'ana da jin daɗi kawai, ba wai a ji me Allah yake so kuma in aiki da shi ba. Wannan shi yasa Allah ta'ala yake manzo sallallahu alaihi wasallam kashedi, wala takun ka sahibil huti, kar ka zama kaman ma'abocin kifi wajen kosawa. Iznada rabbahu, lokacin da ya kira ubangijinsa. Rabba iz nada fi'il madin ne, shine wa huwa makzum, shi yana cike da baƙin ciki. A wani lokaci ne ya kira ubangijinsa? Bayan ya yi hushi, ya fita ya je ya hau jirgi, kuma an tsamo shi an jefa shi, kuma kifi ya haɗe shi. To a wannan ne ya roƙi ubangijinsa. Wa huwa makzum, yana cike da baƙin ciki, mamlu'an ghamman fi batnil hut, yana cike da baƙin ciki a cikin cikin kifi. Ƙa'ilan, yana mai cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Shi annabi Yunus ya ce, ya Allah, ba wani abin bauta ma da gaskiya sai kai. Ku duba fa, duk da haka yana cike da tauhidin nasa, amma ka dubi yadda Allah ya jaraba shi saboda kawai ɗan hushin da ya bai haƙuri ba, kuma bai jira Allah ya ce to tunda cikin imani kai hijira ba. A'a, malamai suka ce rashin ya saurari umarnin Allah ɗin nan ne kawai ya jawo mashi. Da sai ya jira in Allah ya ce to tayi ka bar su, zan halakar da su, da sai ya tafi. To amma saboda hushi ya ce, ya Allah, ba wani abin bauta ma da gaskiya sai kai, subhanaka, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, ya Allah, ni ina daga cikin azzalimai waɗannan da suka zalunci kawunansu.
Shi Annabi Yunusa ya ce. To da Annabi Yunusa ya faɗi wannan, a can cikin wata suran ma Allah ta'ala yana gaya mana nada fi zulumati, ma'ana
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allah ta'ala ce wa zannun, da ma'abocin zannuni shine ma'abocin kihi Annabi Yunusa, izna izhaba maghadiban, yayin da ya tafi yana cike da hushi. Bayan ya tafi yana cike da hushi, wannan hadisa ta faru da shi, aka jefa shi kifi ya haɗe shi. Izna da fi zulumati, yayin da ya roki Allah, ya kira Allah a cikin duhu, ga duhun dare, ga duhun ciki, ga duhun teku, ya roki Allah, ya ce Allah ilaha illa anta, ba wani abin bauta ma da gaskiya sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, ni na kasance daga cikin azzalumai. Qala ta'ala, nan take Allah sai ya ce fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم
Wa kadhalika
وكذلك ننجي المؤمنين.
Da Annabi Yunus alaihi salam ya koma zuwa ga Allah, ya roki Ubangiji Allah ta'ala, nan take ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa addu'ansa, wa najjaynahu, muka tsere da Annabi Yunus min al-gammi, daga wannan bakin ciki, wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ta'ala ce haka muke tsere da masu imani. Ashe in kaga shiga wata musiba, in dai kai mai imani, koma zuwa ga Allah ne, ba ka shiga waje waje to ina za mu samu wani malami wanda yake gobe da nisa? Ai irin malaman da ke in ka je wajen su, ko in ce bokaye, matsafan nan, domin mafiya tsafin ne. To in mutum ya je wajen su, ai magana ta ƙare irin wannan. To in kai ba mumini ne na gaskiya ba, to zai zama haka. Amma da ka shiga cikin wata jarabawa, koma zuwa ga Allah, kamar yadda Yunus ibn Matta alaihi salam yayi, da ya shiga wannan matsala, ya shiga jarabawa, ya koma ne zuwa ga Allah. Nan take ko Allah ya ce fastajabna lahu, muka amsa masa, wa najaynahu min al-gammi, muka tsere da shi daga wannan tsananin bakin cikin, wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka muke tserar da dukkan masu imani. Ba wai Annabi Yunus ba kawai. Allah madaukakin sarki a wani yana cewa falaula annahu kana min
ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
lalabisa Allah ta'ala ya ce falaula annahu kana min al-musabbihina, ba domin Annabi Yunus ya kasance daga cikin masu tsarkake Allah ba, masu tasbihi ga Allah ba, lalabisa fi batnihi, wallahi da ya zauna cikin kifin nan ila yawmi ba'suna, har ya zuwa ranar kiyama. Da daga nan shikenan, nan ne kabarinsa, ba din ya zama daga cikin masu tasbihi ba. Ashe kai bawan Allah, idan Allah ya haɗa ka da wani jarabawa, ko ma zuwa ga Allah, ka roƙi Allah ta hanyar addu'o'i, ko kuma ɗauki Ƙur'ani in kai karatu, kai tawassuli da karatun. Wani mai abin ya cewa idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin, ya ce fa qara'a kitaballahi tunji min alhammi. In ka kasance cikin baƙin ciki da damuwa da mummunan baƙin ciki, to ya ce ka karanta littafin Allah, tunji min alhammi, za ka tsira daga wannan mene, wannan damuwan naka. Bayan ka gama, ka ce ya Allah, ina tawassuli da wannan karanta littafin naka, ya Allah ka biya min buƙata kaza, ko ya Allah ka yaye min wannan musiba ta same ni. Ba kai tunanin kuma ka shiga ƴan waige-waige, amma ce to ai kowa ya ce ba malam, ya ce ba Allah. A kai ne da ka ce ba Allah, amma Allah maɗaukin sarki yana nan, hayyu la yamut, Kowane malami ko ya yake kuma yana mutuwa, amma Allah fa wanzanjen sarki ne. Da haka in ka shiga jaraba, koma zuwa ga Allah. Sai Allah ta'ala ya ce laula
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
Allah ta'ala ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba domin ni'imar Allah, ni'ima daga ubangijin annabi Yunus ta riske shi ba, min baɗinil hutu, daga cikin kifin nan, to lanubiza, da an watsar da shi, da kifi ya amansa daga, da an yi amansa daga cikin hutun, cikin kifin nan, bil ara'i, ma'ana a bisa tandarkin ƙasa, tandarkin ƙasa inda ba wani ice, ba wani abin da zai ba shi kariya, bil ardil fada, ƙasa kawai da take sarari. Kuma in an sa kifin ya aman shi, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Lakinnahu rahima, sai dai annabi Nusa Allah ya ji kansa, wa nubiza ghayra mazmum, sai aka kifi ya je amansa ba yana matsayin ba abin zargi ba. Kissansa kamar da ya zo cikin suratu Safat, Allah ta'ala ya gaya mai ya ce wa inna Yunus lamin
وإن يونس لمن المرسلين.
Na'am.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
To Allah ta'ala ya ce wa inna Yunusa, lalle annabi Yunusa, laminal mursalin, wallahi yana daga cikin manzannin Allah, alladhina tanarat bihimul arda ko ardu, wanda ƙasa ta haske ta dalilin su, yana daga cikin manzanni. Iz abaka, yayin da ya gudu kaman gudajjen bawa kenan, ilal fulkin mashhuni, zuwa wani jirgin ruwa wanda yake cike da 'ya'yan Adam. Alfulkin mashhun, cikin da jirgin da aka ɗauko mutane aka danƙaro shi da mutane. Da aka ya shiga jirgin, fasahama, sai aka yi ƙuri'a, fakana minal mudhadina, sai annabi Nusa ya kasance yana daga cikin wanda ƙuri'a ta faɗa kansu, kuma wanda aka ɗauka aka jefa shi cikin wannan ruwa. Daga nan kuma ya nutse, yana nutsewa, faltaqama hulhutu.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Sai kifi ya loma ɗaya da shi yana abin zargi a lokacin. Falaula annahu kana minal
ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Falaula annahu kana minal musabbihin, bayan dai ya kasance daga cikin masu tasbihi ga Allah ba, lalabisa fi batnihi, wallahi da ya zauna cikin cikin kifi, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar tayarwa, ranar kiyama kenan. Da haka Allah ta'ala ya ce fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim, sai Allah ya sanya ma'ana kifin yayi amansa, ma'ana a doron ƙasa, alhali kuma yana mai darura, yana mai rashin lafiya. Domin mutumin da ya zauna cikin wani dabba ya ɗauki wani lokaci, dole zafin ciki. Me yasa abinci yake canzawa? Sai da fatan jikinsa duka suka saɓe. Wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Allah ta'ala ce sai muka tsirar masa da wata itaciya wanda ake kiranta yaqtin, ba talakiya ba, tana na a bakin ruwa, ga sunanta, tana fitowa kuma ko da yaushe tana yin ganye. Sai Allah ya tsirar da ita dan ta zo ta ma annabi Yunus alaihi salam inuwa. To bayan ta masa inuwa, aka ce nan ya ne jinya har annabi Yunus alaihi salam ya warke, ya samu lafiya. Bayan ya samu lafiya, sai Allah ta'ala ya ce ya koma wajen mutanen shi.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Allah ta'ala ya ce to bayan ya samu lafiya, wa arsalnahu, sai muka aika shi, ila mi'ati alfin, ya zuwa mutane mafi ƙarancin su, ma'ana mutum 100,000, aw yaziduna, Allah ta'ala ce ko kuma sun ƙaru sun fi 100,000 ma. Da Allah ya aika annabi Yunusa ya je ya ci gaba da yin masu wa'azi, kaga ya zama masa aya.
Allah ta'ala ce kuma
فآمنوا به فمتعناهم إلى حين.
Kawai kenan ta ma dama rashin haƙurin ne shi yasa aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashedi, wala takun ka sahibil huti, kar ka zama kamar ma'abocin kifi. Da ya je komawa karo na biyu, fa amanu, ya masu wa'azi, sai suka yi imani. Fa matta'anahum ila hin. Allah ta'ala ce da annabi Yunus da su mutanensa sai muka jiyar da su daɗi ya zuwa wani lokaci da ajulan suka ƙare, har ya zuwa lokacin da kowa ajalinsa ya yi, Allah ta'ala ya karɓe shi. Kenan wannan yana nuna mana mene? Haƙuri da juriya, musamman abin da ya shafi da'awa. Kakka yi tsammanin ka ce wai kowa ne sai ya yarda da kai. Yaya aka yi da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ba ma fa inda da'awa ya fi wahala kamar kana cikin ‘yan uwanka, ƙila ma da yayyi da ƙannai da ‘yan uwa, kun taso a gari da komai, an san ka, to nan tafi wahala. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya taso a cikin ma'ana ƙabilu wanda suke dukkansu tushe ɗaya ne, amma ya al'amari ya kasance, ya ji sauƙi? Bai ji sauƙi ba. Kuma haka ne ya ci gaba da da'awan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya rinjayar da shi. Kai a ce ba za a karɓi da'awa ba, ai in ba baƙon ido ba ne, to wannan shi ma nau'i ne fa na a sa alaman tambaya. Ai wa'azi in ba baƙo ba za a karɓa ba. To wallahi mai mukamin faɗa, in dai za mu addini don Allah ne. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne yin haka ɗin. Allah ta'ala ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba domin ni'ima daga ubangijin annabi Nusa ta riske shi ba, ma'ana lanubiza bil ara'i, wallahi da an yi an watsa ko kifi ya yi aman annabi Yunus alaihi salam a farfajiyan ƙasa kawai inda ba komai, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Fajtabahu rabbuhu.
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Bayan wannan hadisan Allah ta'ala yake gaya mana fajtabahu rabbuhu, ubangijinsa ya zaɓe shi bin nubuwati, da annabta. Allah ya zaɓe shi ne da ya bashi annabta. Faja'alahu, kuma Allah ya sanya shi min salihin, daga cikin salihan bayi, al-anbiya al-anbiya kamilin, annabawa cikakku, fi salaha, wajen gyara, masu kawo gyara a doron ƙasa, masu kawo gyara a cikin al'umma. Da haka ya nuna annabi Yunus alaihi salam hali ne irin na ɗan adam, ba wai yayi da gangar ba ne. A'a, idan mutum kana kira zuwa ga Allah, kana nuna mutum gaskiya, ga abin da zai amfane shi, ya guji abin da zai kai shi wuta. Amma wani za ka ga yana ganin a duniya ba maƙiyi, ba mugu, ba mara kirki kaman ka. To in ba ka yi haƙuri ba, to sai ka samu matsala, ka ce to wannan ma kai bari in gaba in bar shi ma ya shiga wutan mana. Ko ba haka za a yi ba? Bari in ma rabu da shi, dole ne sai ne mashi wa'azi. To sai ka yi haƙuri. Domin in mun lura da manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hau kan dutsen nan da aka ce mashi wa anzir ashiratakal aqrabina, ya hau kan dutsen ya kira dukkan ƙabiloli, kuma ƴan uwansa ne. Ya ce kun taɓa samuna da ƙarya? Suka ce a'a, ma jarabna fika kaziban, ba mu taɓa samunka da ƙarya ba. Wannan kuma ai shaida ne mai kyau. Ya ce to yanzu in na ba ku labari bayan gari ga yanan wasu runduna za su kawo mana hari, za ku gazgata? Suka ce za mu gazgata ka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce to ina gaya muku, ni manzo ne daga Allah, Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku. Da Abu Jahal, ai Abu Lahab ya tashi, me ya ce? Ya ce ne tabban laka ya Muhammad, alihaza jama'atana ko alihaza da'autana? Ya ce kai cidda ka ya Muhammad, yanzu wannan ne ka kira mu? To wani kalma tafi wannan muni, tir da kai, don wannan ne ma ka kira mu?
In ji fa Abu Lahab. To da Allah ta'ala ya girman kalma, sai ya saukar da aya ya ce tabbat yada.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب.
To Allah ta'ala sai ya raddi, manzon Allah bai rama ba. Waye raddi? Allah da kansa ya raddi ga Abu Lahab, ya ce tabbat yada Abu Lahab, ya ce hannayen Abu Lahab sun taɓe, sun taɓe. Ana nufin shi kansa, zukira liyadu wa uridu kullahu, an ambaci hannu ana nufin amma shi kansa, ma'ana ya taɓe, ba ma shi ba kai, har da matansa daga ƙarshe. Da haka sai mutum ya yi haƙuri, ma'ana wajen da'awa, kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah, ma'ana sai an yi juriya, domin shaiɗan zai ƙawata ma wani ya ga to ma wani abu ne wanda yake mafi mulaƙanci zai ma wani ma abin da shi zai sai nuna ma ban damu da abin da yake ba, me ya dame ni, ina na ma san yana yi. Wani kuma wata magana zai samu wani mummuna, wani kuma wani hanya ne zai ma da sharri, wani kuma ya za a yi ne ya cutar da kai, wani ya za a yi ne ya ƙara kore jama'a daga gare ka. Irin wannan Allah ta'ala ya ganar da mu. Wa ba'da ammana Allahu nabiyahu an yakuna ma'a qaumihi ka sahibil huti. Bayan Allah ya yi ma manzo sallallahu alaihi wasallam kashe da ya hana shi kada ya zama kamar ma'abocin kifi tare da mutanensa, kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya haƙuri fi adami sabr, kai ya zama shi ma ya rasa yin haƙuri kamar yadda annabi Nusa ya yi. Sallahu, sai Allah ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri, shine sallahu, ya ba shi haƙuri, wa a'lamahu, kuma ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu innama yajhaduna al-ayat, abin sani kawai suna musun ayoyi ne allati ja'a biha, wanda shi manzon Allah ya zo da shi. Ba komai yasa suke musun ayoyi ba, hasadan, don hasada kawai. Hasada kuma mummuna abu ne, mummuna abu hasada, ba wani abu wanda ya kai, domin mutum mai hasada, shi mai hasada baya yadda kayan faɗan shi har sai lokacin da ya ga ka mutu, sai ya juya, ya juya, ya juya, ya ga baka a wannan doron duniya. In dai wanda hasada ta shiga tsakaninka da shi ne, to baya yadda makamansa. Akwai ƙissoshi na ma'abota hasada wanda suka yi hasada, daga bisani hasadan ta koma kansu, hasadan ta koma kansu. Sai Allah ta'ala ya ce wa
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Na'am.
وما هو إلا ذكر للعالمين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa in yakadu allazina kafaru, ko da yake waɗanda suka kafirta sun yi kusa, sun kusa, la yuzliqunaka, ma'ana su kayar da kai. Me ake ne su kayar da kai? Su sanya ka kana tsaye ka faɗi ƙasa. Bi absarihim, da idanuwansu, ay yanzuruna ilayka nazaran shadida. In ka zo kana musu wa'azi, kana ƙoƙarin nuna masu girman Allah, kana nuna musu matsayin Allah, kana karantar da su dokokin Allah, to sai ga suna kallon ka kallo mai tsanani. Ya kadu an yasra'aka, kallon da suke ma yana kusa ya sanya ka ka faɗi. Wa yasqutaka min makanika, ya faɗar da kai ko ya kayar da kai daga matsayin da kake. A wani lokacin da suke wannan kallon? Lamma sami'u zikra, lokacin da suka ji manzon Allah yana karanta Alkur'ani, za ka ga kowa ya sa ido suna kallon shi, kallo wanda yake kamar sa kayar da shi, kamar sa shi ya faɗi. Shine wa yaquluna, bayan sun gama ji tsaf, kamar kun ga mutum ya kura maka ido kamar yayi imani, amma bayan sun gama ji, wa yaquluna hasadan, sai su faɗa suna masu hasada, innahu la majnun, ku rabu da shi, mahaukaci ne, bi sababil qur'an allazi ja'a bi, Kuma suna faɗa masa haka ne saboda dalilin Ƙur'anin da ya zo da shi, yana karantar da su shi, yana masu wa'azi da shi, yana nuna masu matsayin Allah da girman Allah, da shi kuma matsayinsa na ɗan saƙo, da wannan littafi kuma littafin Allah ne. To maimakon su yi imani, to sai har da sada ya shige su, sai ai mahaukaci ne, ku rabu da shi, a bai da hankali. Inda manzo ne na gaskiya, a ce duk girman Maka da a wancan lokaci ba Madina ba ta kai girman da ake ambatanta ba, duk girman Maka da Ɗa'ifa a rasa wanda za a yi ko ku rabu da shi kawai sai maraya wanda ba da kowa kuma bai da komai, a rasa wanda za a yi ko. Allah ta'ala akwai ma'aya da yake cewa menene aya kila alarma iya tunawa.
وقالوا لولا
Min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Ka daga ji ka ji hasada, suka ce laula unzila hadha alquran, wa me ya hana a saukar da wannan qur'anin ala rajulin, a bisa wani mutum mai daraja, mai matsayi, mai dukiya, mai mulki, min alqaryatayn, daga wannan alƙaryun azimun manya manya masu girma, Makka da Madina kenan. Kuma me yasa a rasa wanda za a yi ko sai maraya, kuma wanda bai da kowa, kuma wanda bai da komai, a rasa wanda za a aiko sai shi? Da haka shi yasa nan ba in sun gama kallo kamar za su yi imani, ya ce ko rabu da shi, mahaukaci ne. Sai Allah ta'ala ya ce ina. A ƙarƙashin wannan akwai wannan da ya kawo, to hadisai sun yawa, sai ya ɗan to kamar wannan dai ra'ayin shi ne malamin Ibn Kasir ya kawo su, yasa ba dole a ambata su ba, sai ya shigo da bayanin kambin baka. To wannan a samu malamai za mu musu mutum bayani game da kambun baka. Ka samu wani malami zai maka bayani da hukunce-hukuncen da ya yake ma. Allah ta'ala ya ce wa ma huwa, alhalin shi wannan alƙur'anin bai zamo ba illa zikirun, face ko kawai wa'azi ne shi alƙur'ani, lil alamin, ga mutanen duniya, aljinn wal ins, mutane da aljinu. La yahdisu bi sababihi jununun, hauka baya faruwa saboda dalilin wannan Qur'anin da aka saukar maka ya Rasulullah. Annahu zikrun li'amati khalqihi ta'ala, shi Qur'ani wa'azi ne ga dukkan halittan Allah. Wala yata'atahu illa man kana akmalun nasi aqlan, kuma Qur'ani baya ba da wannan alqur'ani sai ga wanda yafi kowanne daga cikin mutane hankali, shine kuma wanda ya fi su kyakkyawan ra'ayi, shine wane? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ashe abin da kafirai suke cewa, suke jinginawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hauka, ba haka ba ne, hasada ne kawai a gare su. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wannan suran ta fara da kore hauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta fara bayanin cewa ko hauka ya kori daga manzon Allah kamar yadda mushrikai ke cewa, kuma da tabbatar da ni'ima ga gare shi, kuma ta mai bushara da cewa mutanensa za su musulunta. Daga ƙarshe ko musulmi, ma'ana mutanen Makka, daga ciki sai dai manya-manya, sai dai ɗaiɗaiku kamar su Abu Sufyanu, su wane ne, duk sun musulunta daga baya. To ta wannan suran farko ta yi ma manzon Allah bishara da wannan cewa mutanen ka fa za su yi imani. Wa khatamat bi nafil junun an, ta cika da kora hauka kamar yadda ta fara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba mahaukaci ba ne kamar yadda mushrikai ke faɗa. Wa asbatat lahu risalatu alamiyya, akbar ni'ma allati a'tahu iyaha sallallahu alaihi wasallam, kuma ta tabbatar da manzanci ga dukkan duniya baki ɗaya. Ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, kuma shine mafi girman ni'ima wanda Allah ta'ala ya bayar ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da muka faɗa cikin sura, Allah ta'ala Ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda ba kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wannan ita ce ƙarshen Suratul Qalam. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Yanzu za mu shiga lokaci ma yayi ko? To shikenan ma, alhamdulillah. Lokaci saura minti 2 ne. In haka bari mu ansa ko tambayan ko biyu ne, sai mu tashi a sabuwar sura in Allah ya kai mu gobe, Suratul Haqa. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Na'am, to menene malam?
Wanda ya ce, assalamu alaikum malam. Tambaya na nan ita ce, na zo masallaci sai na tadda sahun da ake ya cika.
Na'am.
To idan zan fara wani sahun, ta ina zan fara? Ta dama zan fara ko ta hagu?
Wannan mai tambaya yana cewa ya zo masallaci ne sai iske sahun da ake yi, kila sahun farko ne ko na biyu ne, ya cika. To in yana so ya faru wani sahun, to ta ina zai fara? Abinda aka ce, ka zo saitin liman. Ka zo saitin liman, ko da bayan sahu nawa ne sai ka tsaya. Wanda ya zo ta dama ya dasa da wajenka, wanda ma fito ta hagu ya dasa. Ba dole sai a ce sai an ta dasawa na dama an kai dama ba, a'a. Ka zo saitin liman, wanda ya fito ta wannan ƙofa ya zo ya dasa ɓarayin ka na hagu, wanda ya fito ta nan ya dasa ta dama. To haka mutum zai dasa sahun.
Amma ba ya yankewa.
Eh?
Masu yankewa fa?
Masu kamar su yanke sahu kamar yaya?
Wasu suna can, wasu suna nan, wasu.
A ai ba a raba sahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce baya tada iqama, ma'ana baya kabbaran harma, har sai ya lalle ka ya duba ya ga ko ina sahu ya daidaitu, sannan ma zai ce istawu istawu sufufakum, ku daidaita sahunku, fa inna taswiyata sufufi min tamamis salat. Yace ku sani cikan sahu yana daga cikin sallah. Wala taktalibu, kada ku saba, wani ya gaba wani ya baya, ko wani na can wani na can. In kun yi haka fa taktalifa qulubukum, zukatan kuma sai saba. Malamai suka ce yana daga cikin wani lokaci abin da ke kawo rashin fahimta ma a al'umma, rashin daidaita sahu. Da haka bai halatta kowa ya zaɓi inda zai je ya tsaya, wai kuma an zo sallan jam'i. Wajibi ne a haɗa sahu, a haɗa dugadugai, ba wai kan yatsu ba, sannan kuma a haɗa kafaɗu, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. An ce wani lokaci tufafin su yakan fara yagewa ne ta kafaɗa, saboda haɗa sahu, an haɗa jiki. Allah ta'ala ya samu dace.
Nan malam bayan sallama ya ce, tambaya ta ita ce, don Allah menene hukuncin wanda yake zuwa masallaci da yara kuma suna damun jama'a? Idan aka yi masu suna surutu da wasanni, idan aka yi masu magana sai ya ce ba laifi, saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yara suna zuwa, saboda haka ba laifi ba ne ko sun yi wasa.
Gaskiya yana da kyau a riƙa zuwa da su yara masallaci, amma abu ɗaya ne kyau wajen liman, kar a ce za a zo bayan liman. Manzon Allah yana cewa ma'abota hankali daga cikin su zan su ne suke biye da ni, ma'ana suke bayana, saboda ba mamaki wani abu ya zo game da sallah na gyara, kaga ba za a jawo yaro ba, ko kuma yaro ana sallah ma yana iya tafi. Shawara, zuwa da yara ko da suna yin maganganu, bai kamata a ce to kada a zo da su ba, domin rashin zuwa da su ba tarbiyya ba ne da koya masu zuwa muhimmanci zuwa masallaci. Domin kana zuwa da yaro tun yana ƙarami har yayi wayo ya saba, to shikenan ya zama jikin shi. Ko ya yi wayo, in dai ba zamani ba kuma ya haɗu da abokai, za ka ga ya saba da zuwa masallaci. Amma shawara shine in an zo da yara ka a tara su a wuri ɗaya. Gwanda ma a ce su manyan su jajjefa su a cikin sahu, kar su ba su a wuri ɗaya. Wannan yaron a sa shi tsakanin wancan manyan, wancan ma a sa shi can, kar a bar su wuri ɗayan da za su riƙa surutu shine. Amma a ce yara da sun zo a kore su, ku tashi kuna ku bar masallacin, to bai dace ba. Ya abin da ya zama wajibi, tunda Allah ta'ala ce wamur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kaga kenan wajibi ne ka riƙa iyalinka umarni da sallah, sannan kuma kana musu training. In sun kai shekara 7 aka ce ka umarce su da yin sallah din.
In ka ga ba su yi ba, in kuma sun kai shekara 10 an ce ana bugun su. Da haka ka ɗan shekara 7 ma wasu in dai aka haɗa yaran, wasu ma za ka ji suna surutun ko da sun kai shekara 7 ɗin. Da haka abin da ya zama wajibi shine a raba su don a yi ƙoƙarin ma'ana hana su surutun, amma kada a ce za a hana su zuwa masallaci don ƙoƙarin yin sallah. Allah ta'ala ya mana muwafaƙa.
Amin. Malam, wannan ya ce wai menene hukuncin wanda yana azumi kuma yana shafa ruf a leɓensa? Malam, ya azuminsa?
Hukuncin meye? Hukuncin wanda yake azumi kuma yana shafa rob? To wannan rob ɗin yana shiga maƙoshinsa? In dai har yana shiga har maƙoshi, to babu shakka in bai sani ba ne, to daga yanzu ya bari. Amma in yana da masaniya kuma ya san yana shiga maƙoshinsa, to ya sani fa ya karya azumin shi. Amma in baya shiga har maƙoshinsa, kawai yana shafawa ne a leɓe ɗin don magani, to ma domin a bakin ma ana yawan shafawa, ƙarshe mutum wajen tsotsa leɓensa ƙarshen ya share shi, ma'ana ya haɗiye. Da haka abin da ya fi dacewa ya haƙuri da shafa irin waɗannan abubuwa wanda za su ja karyewan azuminsa, ya bari in magani ne sai da yamma ya shafa, tunda rob yana da zafi ƙwarai. Gaskiya ni dai irin tawa fahimtan bai dace ba ya riƙa shafa shi, ya ƙoƙari ya bari. In da bai san cewa akwai matsala ba, to yanzu ni ina ba shi shawara ya bar shafa shi har sai in Allah ya kai mu an sha ruwa. Na'am? In a baki ne, ba wai a jiki ba haka. In a baki ne, saboda ya iya tsotsansa kuma wannan zafin nashi ya kai mai har zuwa maƙoshi, kuma zai musabbabin karya azuminsa. Allah ta'ala ya tsare mu. Ina ganin shi kenan ko da sauran? Na'am, almajiri. Na'am. Wani illa ko?
An hana ne?
A ba wani hanin da aka ce kada a ɗaura aure a cikin watan Ramadan. Abin da ke faruwa, aka ga ba a cika ɗaura aure ba saboda duk zawarawan da ba sun auren ƙoƙari suke kafin Ramadan ya shiga, tunda ana ce musu akwai falala, kada mace ta azumi ba tare da miji ba, kaza kaza, har ma da hadisin turmi duk ana yi irin wannan. To shi yasa kake ganin kafin Ramadan duk masu ƙoƙarin auren za ka ga sun yi, amma sai ka ga har watan Ramadan ya zo ya wuce baka ji an wani aure ba. Ba haramun ba ne, kuma shari'a ba ta hana ba. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam.
Malam, ni tambaya na kamar yadda aka kawo wannan hadisi.
Na'am.
Tarbiyya ce wancan duk yaron da bai sallah ba shekara 7.
Na'am.
Aka sa shi, in ya kai 10 a dake shi.
Na'am.
To malam, mun je makabarta. Abin da yake faruwa a makabarta a halin yanzu, wa'annan yaran da suke zuwa gaba gaba, wai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a addini, wai yaya ƙananan yara suke a wancan lokacin zuwa makabarta?
To gaskiya in dai wannan ne, ko a ce hadisi ko wani littafi kamar na fuqaha'u wanda aka ce an bayani, sai dai mu je mu ƙara bincika. Ni dai ban karanta ba cewa yara ba a barin su je makabarta ko kuma yara ana barin su je makabarta. Ni dai ban karanta ba, sai dai kawai irin abin da za a ce an samu iyaye da kakanni suna yi saboda tsoratar da yara yadda kan zuciyarsu ta ƙeƙashe. Su za a ce magabata, ko in ce tsofaffi wanda suka gabata, su suna wannan ne don kada yara ma mutuwa ta zama sun saba da ita, zuciyarsu ta ƙeƙashe. Shine kawai manufansu.
To Allah ya sa mu dace.
Ni abin da dai na samu manya dai suna faɗa kenan, amma in karanta ana barin yara ko ana hana su zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ni dai ban karanta ba, sai dai za mu bincika insha Allah.
To Allah ya ba mu iko.
Allah ya samu dace.
Allah ya sa mu dace.
Shikenan ko malam?
To shikenan malam, don kada mu ɗauki dogon lokaci, abubuwan da muka faɗa dai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Iyayenmu maza da mata da sauran ƴan uwa musulmi na duniya waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ya Allah, bayanka da kake ‘yantawa a cikin wannan wata, ya Allah ka sanya mu daga cikinsu, ka karɓi azuminmu da sallolinmu da sauran ibadanmu baki ɗaya. Ya Allah, ‘yan uwa kuma wanda suke cikin wani damuwa, suke cikin matsala, ya Allah ka ba su mafita da mu baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu kuma ya shirya mana zuri'a. Ya Allah, duk abin da kake so ka yarda da shi, ka ba mu ikon tsayuwa a kan shi. Ya Allah, duk abin da ba ka son sa, ba ka yarda da shi ba, ya Allah ka ba mu ikon guje masa. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.